Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 3 cikin watan Nuwamba, shekara 2022. Mu'ujizu mai tsoratarwa, mu'ujizu mai tsoratarwa. Karatu na daga Luka Sura 5 aya 1 zuwa 9. Luka Sura 5 aya 1 zuwa 9. Wata rana taron sun matsar sa domin su ji maganar Allah, shi kuwa yana tsaye a bakin tekun Jinnasaret. Sai ya hangi ƙananan jirage biyu a bakin tekun. Masunta kuwa sun fita daga cikinsu suna wanke tarunsu. Sai ya shiga ɗaya jirgin, wanda yake na Bitrus, ya roke shi ya ɗan zakuɗa da jirgin daga bakin gaci. Sai ya zauna ya yi ta koya wa taro masu yawa daga jirgin. Da ya gama magana, ya ce wa Bitrus, "Zakuɗa da jirgin zuwa wuri mai zurfi, ku sake tarunku, ku janyo kifi." Bitrus ya amsa masa ya ce, "Ya mai gida, dare fari muna wahala ba mu kama kome ba, amma tun da ka yi magana zan sake taruna." Da suka yi haka kuwa suka kamo kifi jingim, har ma tarunansu suka fara kecewa. Sai suka ya fito abokan aikinsu a ɗayan jirgin su zo su taimake su, suka kuwa zo suka ciccika jiragen nan duka biyu kamar ta nutse. Da Bitrus ya ga haka, sai ya faɗi a gaban Yesu ya ce, "Ya Ubangiji, wane ne ni da za ka tsaya kusa da ni? Domin ni mutum ne mai zunubi." Domin shi da waɗanda suke tare da shi duka mamaki ya kama su saboda kifin nan da suka janyo. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Aya da cewa na daga Luka Sura 5 aya 9. Luka Sura 5 aya 9. Domin shi da waɗanda suke tare da shi duka mamaki ya kama su saboda kifin nan da suka janyo. Luka Sura 5 aya 9, Luka Sura 5 aya 9. Domin shi da waɗanda suke tare da shi duka mamaki ya kama su saboda kifin nan da suka janyo. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Mu'ajizu mai tsoratarwa, mu'ajizu mai tsoratarwa, wato aikin al'ajibi mai tsoratarwa, aikin al'ajibi mai tsoratarwa. Kaunataccen Ubangiji, akwai abubuwan al'ajibi kuma akwai abubuwan al'ajibi, wato akwai al'ajibai amma wani ya gaza wani. Akwai abubuwan al'ajibi da mutane ke ji kuma kawai suna ihun hallelujah domin ihu ne kawai, amma ba wai ta motsar da su ba ko ta ba su mamaki. Har yanzu kuma akwai kuma wasu mu'ajizai da ke sa masu karɓanta kusan ba sa iya magana ba domin daɗin da suka ji bisa ga iya wannan mu'ajizi da ya faru. Za mu ga cewa irin wannan mu'ajizai ba wanda ake iya faɗa ba ne. Bitrus ta fari Sura 1 aya 8, Bitrus ta fari Sura 1 aya 8. Kaunataccen Ubangiji, akwai kuma wasu mu'ajizai da suke da ban al'ajibi har zai yi wa wanda ya karɓe su wuya ya gaskanta, wato domin mamaki, da tunanin cewa ko mafarki ne ake yi. A ƙarshe, akwai mu'ajizai masu ban tsoro, waɗanda su ne waɗanda mai karɓa kan firgita har ma a yi ƙoƙarin gudu. Kaunataccen Ubangiji, shekaru da yawa da suka gabata, Allah ya ba da mota ƙerar marsandi ga ɗaya daga cikin tsofaffin fastocinmu na wannan ɗarika ta RCCG. Wannan shine wanda bai kammala karatun firamare ba, kuma bai taɓa mafarkin cewa zai mallaki kowace irin abin hawa ba, balle ma wata mota ƙerar marsandi. Lokacin da direba na ya kai masa motar ya ce, "Yallaɓai, wannan motar ka ce, kuma za ka sami direbanka har da za a dinga biyansa." Sai dattijon ya tambaya, "Wannan wani irin wasa ne?" "Ba wasa nike yi ba," in ji direban. "Wannan ya fito daga babban obasiya ne, shi mai lura da mu." Sai wannan dattijon ya juya Daga direban ya fara tafiya. Direba na bin shi da cewa, "Yallaɓai, don Allah ka karɓi makullinka." Amma dattijon ya ƙara sauri, yana hanzari yana tafiya. Ya samu wani abin al'ajibi wanda ya tsoratar da shi. A wannan wata Allah zai ba ku mu'ajiza da za ta firgitar da ku a cikin sunan Yesu. Amin. A cikin karatun Littafi Mai Tsarki na yau, mun ga misalin samun mu'ajizai masu tsoratarwa. Bitrus ya yi kamun kifi dukan dare, amma bai kama kome ba. Tabbas ya gaji da takaici, amma wani ya zo wurinsa yana neman ya yi amfani da jirgin ruwansa, sai ya ce, "I," ba tare da ya biya shi ba. Wato Bitrus ya ba da jirginsa an yi amfani da ita ba tare da ya karɓi kuɗin haya ba, a tunanin cewa ko da bai kama kifi ba, tunda ana so a yi amfani da jirginsa, bari ya yi amfani da zarafin ya samu ɗan wani abin aljihu. Bitrus ya ba da haɗaya a wannan rana, kuma Yesu ya ba shi mu'ujiza da ta tsoratar da shi har ya gaya wa Ubangiji ya nisance shi, kamar yadda muka ga a karatu. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah, mu ma masu sauraro, ya ba mu al'ajibi irin ta ban tsoro a cikin sunan Yesu, amin. A cikin littafin Labarbaru ta biyu Sura 1 aya 6 zuwa 7, littafin Labarbaru ta biyu Sura 1 aya 6 zuwa 7, Sarki Suleimanu ya ba da haɗaya, kuma Allah ya naɗa shi sarki mafi arziki, mafi wadata da hikima da ya taɓa rayuwa. Idan za ku iya yin abin da wani mutum bai taɓa yi ba wa Allah, to lalle zai ba ku abin da bai taɓa ba kowa ba. Wato, kaunataccen Ubangiji, idan ana so a mori al'ajibai daga gun Ubangiji, a yi baisuwa wanda zai zama abin mamaki ne ga Ubangiji. Bari Allah ya ba da ikon haka, amin. An ja hankalinmu da babban bayani da ya ce idan za ku iya yin abin da wani mutum bai taɓa yi wa Allah ba, to shi ma zai ba ku abin da bai taɓa ba kowa ba. Babban bayani, idan za ku iya yin abin da wani mutum bai taɓa yi wa Allah ba, to shi ma zai ba ku abin da bai taɓa ba kowa ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon yin haka, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Luka Sura 17 har zuwa 18. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Luka Sura 17 har zuwa 18. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
Hallelujah, hallelujah, singing hallelujah.